Amurka za ta hana masu son kawo cikas ga harkokin zaɓen Najeriya shiga ƙasar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da asusun ba da tallafi na manyan makarantu a NDA. Gwamnan jihar Yobe ya amince da ɗaukar ma'aikata 2,670 da suka kammala digiri, diploma da NCE. A labaran kasuwanci kuwa, masana tattalin arziki sun bayyana cewa za a yi asarar kuɗaɗe sakamakon rashin tsawaita wa'adin karɓar tsofaffin kuɗi. A labaran ƙasashen ƙetare, dandalin sada zumunta na Meta ya sanar da cewa za a maido da Donald Trump a Facebook da Instagram. A labaran wasanni, babban mai horar da 'yan wasan ƙasa da shekaru 20 ya ƙara rage 'yan wasa huɗu a gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2022. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da saduwa da ku a labaran SVTV na wannan lokaci tare da ni Samira Ibrahim. Gwamnatin Amurka ta bayyana cewa mutanen da ke da hannu wajen kawo cikas ga harkokin zaɓe a Najeriya za su fuskanci takunkumin hana shiga ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce ƙasarsa na goyon bayan tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya da kuma burin tabbatar da an bi doka da oda. Ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya, a cikin wata sanarwa a shafinsa na yanar gizo, ya ce dokar hana bizar za ta shafi wasu mutane ne kawai, ba dukkan al'ummar Najeriya ko gwamnatin ƙasar ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da asusun ba da tallafi na manyan makarantu da ake ɗaukar nauyinsa a kowace shekara a babbar jami'ar soja ta ƙasa, National Defense Academy, Nigerian Air Force Institute of Technology, Kaduna Polytechnic da kuma Jami'ar Jihar Kaduna. Shugaban, wanda ya samu wakilcin shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Dattijai, Sanata Aliyu Wamakko, ya bayyana cewa ayyukan ma'aikatar NDA sun laƙume sama da naira miliyan 685, na NAPIT sama da naira miliyan 604, KASU sama da naira miliyan 491, kuma Kaduna Polytechnic sama da naira miliyan 450 a aikin asusun ba da tallafi na shekarar 2020 zuwa 2021. A jawabinsa jim kaɗan bayan ƙaddamar da shirin, Sanata Wamakko ya jaddada muhimmancin ilimi wajen ci gaban al'umma, inda ya ƙara da cewa ƙaddamar da ayyukan zai bunƙasa koyo da koyarwa a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba za ta sake barin yajin aikin ma'aikatan jiragen sama a kusa da filayen tashi da saukar jiragen sama ba. Tana mai cewa ba wai saboda jiragen na samar da muhimman ayyuka ba ne, amma doka ta haramta hakan. Ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya sanya wa dokar hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya, kuma ta haramta yajin aiki a kewayen filayen jiragen sama. Ministan ya ƙara da cewa gwamnati za ta tabbatar da cewa aikin sufurin jiragen sama bai samu wani cikas ba. Wannan ya zo ne sa'o'i bayan da ma'aikatan sufurin jiragen sama ƙarƙashin ƙungiyar manyan ma'aikatan sufurin jiragen sama na Najeriya suka dakatar da yajin aikin da ƙungiyoyin suka fara a ranar Litinin 23 ga watan Janairun wannan shekara. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta kama wasu mutane guda takwas da ake zargi da aikata laifukan fashi da makami, haɗa baki da kuma damfara. Rundunar ta ƙwato bindigogi ƙirar gida guda 15, ƙirar AK-47 146, busasshen ganye da ake zargin dagar wiwi ce da kuma kuɗi naira miliyan 1. Jami'an tsaro na 'yan sanda sun kama mutanen ne a lokacin da suke gudanar da aikin sintirin tsayawa da bincike da nufin kamo 'yan bindigar da ke kan hanyarsu ta zuwa dajin Munhaye domin kai wa 'yan fashi makami da albarusai. 'Yan bindigar da suka lura da kasancewar 'yan sanda sun yi watsi da buhun da ke ɗauke da makamai da albarusai suka gudu zuwa cikin daji. Jami'an 'yan sanda a yayin da suke gudanar da bincike sun ƙwato abubuwa da dama.
'Yan takarar Majalisar Dokokin Jihar Zamfara guda huɗu a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP sun yi watsi da takararsu da jam'iyyar tare da canza sheƙa zuwa jam'iyyar APC a jihar. 'Yan takarar sun haɗa da ɗan takarar sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma, Alhaji Abdulmalik Adamu, da 'yan takarar Mafara Anka, Mustapha Sulaiman Na Allah, Gumi da Bukkuyum Honorable Sanusi Muhammad da Bakura Maradun, Kasimu Muhammad Bello da kuma shugaban ƙananan hukumomi na NNPP Abdullahi Aminu Mafara. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Honorable Tukur Umar Ɗanfulani ne ya gabatar da su ga Gwamna Matawalle da sauran jigajigan jam'iyyar APC na jihar a Maradun lokacin yaƙin neman zaɓe. Ɗan takarar ya shaidawa Gwamna Matawalle cewa irin namijin ƙoƙarin da gwamnan ya yi wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci ne suka ba shi ƙwarin gwiwar dawowa jam'iyyar APC. Gwamna Abubakar Atiku Bagudu na jihar Kebbi ya bayyana 'yan takarar jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa za su samu nasara a zaɓen bana duba da irin ɗimbin goyon bayan da jam'iyyar ke da shi. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi ga dubban 'ya'yan jam'iyyar a wajen wani gangamin yaƙin neman zaɓe da aka gudanar a garin Gwandu, hedikwatar ƙaramar hukumar Gwandu, a ci gaba da yaƙin neman zaɓe a faɗin jihar domin tunkarar babban zaɓen shekarar 2023. Gwamna Bagudu ya miƙa saƙon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ga taron, inda ya buƙaci duk waɗanda suka zaɓe shi a shekarar 2015 da su zaɓi jam'iyyar APC domin maimaita irin wannan nasarar ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma duk masu neman takara a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa jihar Katsina domin ƙaddamar da wasu zaɓaɓɓun ayyuka da aka gudanar a ƙananan hukumomi huɗu na jihar. Jirgin shugaban ƙasa mai ɗauke da tawagarsa ya isa filin jirgin Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina. Shugaban ya samu tarbar gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da 'yan tawagarsa. Shugaba Buhari ya isa Katsina ne bayan kammala taron Dakar na ƙasa da ƙasa kan harkokin noma karo na biyu a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal. Ayyukan da za a ƙaddamar an yi su ne a cikin shekaru 7.5 da suka gabata a ƙarƙashin gwamnatin Aminu Masari. Gwamnatin jihar a cikin wata sanarwa ta ayyana ranakun Alhamis da Juma'a a matsayin ranakun hutu domin baiwa dukkan ma'aikatan jihar da ma'aikatan ƙananan hukumomi damar tarbar shugaban ƙasar. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya amince da ɗaukar ma'aikata 2,670 da suka kammala digiri, difloma da NCE. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labarai da hulɗa da manema labarai Alhaji Mamman Muhammad ya fitar ga manema labarai a Damaturu. Ya ce 890 daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirin sun mallaki digiri da kuma 890 waɗanda suka kammala babbar difloma, yayin da 890 ke da NCE. Gwamnan ya ce samar da aikin yi zai taimaka wa waɗanda suka kammala karatu da kuma cike giɓin da ake buƙata domin gudanar da ayyuka masu inganci a jihar, inda ya ce an ɗauki waɗanda suka ci gajiyar aikin a sassan shiyya 178 da ke da ƙananan hukumomi 14 na jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu. Masana tattalin arziki sun sanar da cewa 'yan Najeriya za su yi asarar kuɗaɗe da suka wahala wajen nemowa sakamakon ƙin amincewa da Babban Bankin Najeriya ya yi na tsawaita wa'adin ranar 31 ga watan Janairu na karɓar tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200, 500 da kuma 1,000. Idan dai za a iya tunawa, gwamnan Babban Bankin Godwin Emefiele ya ce babu gudu babu ja da baya kan wa'adin da aka saka na ranar 31 ga watan Janairun wannan shekara. Babban bankin ya bayyana cewa kwanaki 90 zuwa 100 ya isa a ajiye tsofaffin takardun kuɗin bankuna.
Babban jami'in cibiyar bunƙasa sana'o'in hannu, Dr. Muda Yusuf, ya ce abin da ya fi dacewa shi ne babban bankin ya tsawaita wa'adin. Dr. Muda ya ce babban bankin na fama da ƙalubale wajen wadatar da sababbin takardun kuɗin, yana mai cewa matakin da bankin ya ɗauka na ƙin sauya wa'adin zai haifar da sakamako mara daɗi ga 'yan Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Katafaren dandalin sada zumunta na Meta ya sanar da cewa nan ba da jimawa ba zai maido da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a Facebook da Instagram bayan shekaru 2 da dakatar da shi saboda tayar da tarzoma a Amurka a shekarar 2021. Shugaban na jam'iyyar Republican, wanda ya riga ya ayyana kansa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2024, za a iya dakatar da shi har na tsawon shekaru 2 idan ya saɓa manufofin dandalin. Ba a bayyana ko yaushe Trump zai koma kan dandalin ba, kuma wakilansa ba su amsa buƙatar yin sharhi a kan batun ba. Amma hamshaƙin ɗan kasuwa mai shekaru 76 ya mayar da martani, yana mai cewa Facebook ya yi asarar biliyoyin daloli kan dakatar da shi. A labaran wasanni kuwa, babban mai horar da 'yan wasan 'yan ƙasa da shekara 20, Ladan Bosso, ya ƙara rage 'yan wasa huɗu yayin da yake shirin fitar da jerin sunayensu na ƙarshe na gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2022 da za a gudanar a Masar. 'Yan wasan da ba a bayyana sunayensu ba an ajiye su ne gabanin atisayen ranar Talata, wanda kuma ya baiwa Bosso da masu horar da 'yan wasan damar gwada wasu 'yan wasa daga ƙetare da suka isa sansanin a ƙarshen mako. Yayin da ƙungiyar Flying Eagles ke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar a Masar, Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Najeriya ta yi wasan sada zumunta da Zambia a ranakun Juma'a da Lahadi. Najeriya mai riƙe da kofin sau bakwai ta buga da Masar da Mozambique a rukunin A na gasar. Za a buga wasar daga 9 ga watan Fabrairu zuwa 11 ga watan Maris, gasar da za ta kasance a matsayin tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2023 na 'yan ƙasa da shekaru 20. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin in salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Amurka za ta hana masu son kawo cikas ga harkokin zaɓen Najeriya shiga ƙasar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da asusun ba da tallafi na manyan makarantu a NDA. Gwamnan jihar Yobe ya amince da ɗaukar ma'aikata 2,670 da suka kammala digiri, difloma da NCE. A labaran kasuwanci kuwa, masana tattalin arziki sun bayyana cewa za a yi asarar kuɗaɗen sakamakon rashin tsawaita wa'adin karɓar tsofaffin kuɗi. A labaran ƙasashen ƙetare, dandalin sada zumunta na Meta ya sanar da cewa za a maido da Donald Trump a Facebook da Instagram. A labaran wasanni, babban mai horar da 'yan wasan ƙasa da shekaru 20 ya ƙara rage 'yan wasa huɗu a gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2022. A madadin kowa da kowa, ni Samira Ibrahim ke cewa mu huta lafiya. Ku ci gaba da kallon Standard Voice Television a koda yaushe.